Ba a yi hukuma ko in ce gwamnati azzalima a jihar Kaduna ba irin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai. Ba lokacin da Malam Nasiru El-Rufai ya zo, abin da ɗaliban jami'a suke biya shine naira 24,000. Da El-Rufai ya tashi ƙari, ka san nawa ya ƙara? 126,000. Sai da a lokacin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai aka je aka dinga harba tear gas. Ka san wa ake harbawa? Mahaddata Alƙur'ani. Makaranta Alƙur'ani. Aka dinga bol da tawada, ana bol da alluna. Almajirai suka dinga tsatsallaka katanga, suka dinga karyewa, wasu har yau ba a san inda suke ba, yara makaranta Alƙur'ani. El-Rufai ya ƙwace filin gwamnan jihar Kaduna na da ya ba Wike. Ɗaya daga cikin guda ukun ya ƙwace, ina nufin kawai na kwatarar, ba su ne kawai wanda ya ƙwace ba, ya ba wata tsohuwar ma'aikaciyar labarai mai suna Eugenia Habu. Ɗaya kuma ya ba tsohon ministan shari'a na Najeriya da ake kira Bello Adoke. Wani zalunci ya wuce wannan?
To aka maka labarka da zuwa.
Nan barka ka dai.
A yawan bidiyos ɗinka da ake gani, kana yawan cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i kamar a lokacin mulkin shi ya takura mutane. Wai kana da hujjojin da yasa kake faɗa irin waɗannan maganganun a koda yaushe?
Na'am, wato abu ne wanda yake a fili. Mu a nan jihar Kaduna aka haife mu, a nan jihar Kaduna muke rayuwarmu. Kuma dukkan abin da ka san mun faɗa, ko akan abin da ya shafi hukuma ko akan abin da bai shafi hukuma ba, mun san cewa Allah yana jin abin da muke faɗa kuma zai tambaye mu. Tun da nake a iya sani na, ba a yi hukuma ko in ce gwamnati azzalima a jihar Kaduna ba irin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai. Bari in gaya maka. Na farko, ba a taɓa yin gwamnatin da ta kori ma'aikata fiye da 20,000 a lokaci guda ba irin gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai. Sannan ba a taɓa yin gwamnatin da ta tsulawa 'yan makaranta kuɗi. Wato kuma abin mamaki, 'yan makarantar da ma na firamare ne ko na sakandare, wannan a ce ba da ɗan sauƙi. Amma 'yan makarantar gaba da sakandare, wato 'yan makarantar kwalejin kimiyya da fasaha, da 'yan makarantar kwalejin horar da malamai, da 'yan makarantar jami'ar jihar Kaduna wacce ake kira KASU. Bari in ɗauki KASU. Wato jami'ar jihar Kaduna wacce mai girma gwamnan jihar Kaduna na da, wato Sanata Ahmed Muhammad Makarfi, a lokacin gwamnatin shi aka kafa. Lokacin da Malam Nasiru El-Rufai ya zo, abin da ɗaliban jami'a suke biya shine naira 24,000. Da El-Rufai ya tashi ƙari, ka san nawa ya ƙara? 126,000. Sai da ya ƙara kuɗin makarantar kenan da kashi 521. Daga 24,000 a mayar maka da abu 150,000, an maka ƙarin 126,000. Me kenan ake nunawa?
Lokacin ya ce an yi gyare-gyare.
Wane gyare-gyare?
Gwamnati tana son ta samu kuɗaɗen.
Wane gyare-gyare? Ai kuɗin shiga da haka gwamnatocin baya suka yi, misali a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ai shi da bai samu karatun ba. Da bai samu ba. Yanzu da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya zo ya rage kuɗin jami'ar jihar Kaduna da jami'a da kwalejin kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da kuma kwalejin horar da malamai ta Gidan Waya da kwalejin harkokin lafiya ta Makarfi. Shin makarantun suna gudana ko ba sa gudana? Suna gudana. Sannan ba a taɓa samun mutumin da a lokacin mulkinsa aka dinga farauta almajirai makaranta Alƙur'ani ba. Mu ga inda gwamnatin shi ta fafari ko ta farauta 'yan wiwi ta kama su ba ko masu shan shalushu. Amma almajirai makaranta Alƙur'ani, kusan jihar nan sai da duk tsangaya aka rufe ta. Haka ake zuwa a kamo mahaddata Alƙur'ani. Wanda manzo Allah yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyenku shine wanda ya koyi Alƙur'ani ya kuma karantar da shi. A cikin al'umma ma babu wanda ya fi shi, in ji manzo Allah. Amma a gwamnatin ma Nasiru El-Rufai aka dinga bin su, ana kama su, ana farautar su. Wannan ta kai ga hatta gidan Shehu Malami Shehu Dahiru Usman Bauchi, sai da a lokacin gwamnatin ma Nasiru El-Rufai aka je aka dinga harba tear gas. Ka san wa ake harbawa? Mahaddata Alƙur'ani, makaranta Alƙur'ani. Aka dinga bol da tawada, ana bol da alluna. Almajirai suka dinga tsatsallaka katanga, suka dinga karyewa, wasu har yau ba a san inda suke ba, yara makaranta Alƙur'ani.
A jihar Kaduna ba mu taɓa ganin gwamnatin da saboda zalunci za ta rushe gidan mutum kawai saboda ya faɗi albarkacin bakin shi. An rushe gidan Suleiman Hunkuyi, Sanata Hunkuyi, an rushe gidan Barista Inuwa Abdulkadir a nan titin Yakubu Avenue. Duk mutane sun san wannan. Yau bari in gaya wa mutane, saboda zalunci na Malam Nasiru El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna Sanata Ahmed Muhammad Makarfi, daga cikin abubuwan da Malam Nasiru El Rufa'i ya ƙwace masa har da gidajensa guda uku akan titin Kwato. Nan Kwato Road. Da ya ƙwace, ka san abin da ya yi? Ya ɗauki ɗaya a matsayin fili ya ba ministan tarayya na yanzu, ina faɗin suna don ka sani. Wike.
Kuma a je a
Ina alaƙa Wike da jihar Kaduna? El Rufai ya ƙwace filin gwamnan jihar Kaduna na da ya ba Wike. Ɗaya daga cikin guda ukun ya ƙwace, ina nufin kawai na Kwatar, ba su ne kawai wanda ya ƙwace ba, ya ba wata tsohuwar ma'aikaciyar labarai mai suna Eugenia Habu. Ɗaya kuma ya ba tsohon ministan shari'a na Najeriya da ake kira Bello Adoke. Wani zalunci ya wuce wannan? A nan jihar Kaduna, Man Nasiru Rufai, kai ba ma a Kaduna ba, a Najeriya ba a taɓa samun gwamnati ta rushe masallaci ba sai a gwamnatin shi. Da ɗakin Allah da hanya wanne fi? Za a iya karkacewa a bar ɗakin Allah. Ko? Amma ina ma Nasiru Rufai, saboda babu ruwan shi, bai mutunta Ubangiji tunda ya wulaƙanta littafinsa kamar yadda na faɗa a baya, ya sa a dinga kama masu karanta shi. To ɗakin Allah ma bai ƙyale ba. Ya rushe ɗakin Allah a nan gaban ƙofar shiga Murtala Square wacce take kallon titin Alƙali, wanda ake cewa Alƙali Road. Ya rushe ɗakin Allah a kan kwanar Gamji Gate. Ya rushe ɗakin Allah a kan titin Rabarar kusa da Naf Club. Ya rushe ɗakin Allah masu ɗimbin yawa a kasuwannin da ya rushe kama a Sabon Gari da nan Kawo. Saboda haka ni dai ban taɓa ganin gwamnati azzalima irin gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i ba. Da haka yanzu abin da kake ganin yake ɗanɗana, wato ɗanɗano ne tun daga nan duniya. Dama manzo Allah ya ce ittaqi da'watul mazlum. Kai ba ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, domin babu wani abu tsakaninta da Ubangiji. To shine abin da yake ɗanɗana. In ka duba dama Annabi ya faɗa kamata dinu tudan, kamar yadda kai haka za a yi maka. Duk abin da yau yake kukan cewa an masa ko kuma masoyansa wanda saboda son zuciya, in ban da son zuciya ban ga mutumin da zai wulaƙanta littafin Allah ba, ya rushe masallatai, ya hana sallar Juma'a. A lokacin shi ne fa nan masallacin Idi na Murtala Square, ka san ana sallar Idi ta azumi da sallar Idi ta layya. Gwamnatin ma Nasir Rufai ta ce ba za mu shiga mu sallar Idi ba sai mun biya 500,000.
Kun biya?
Ina za mu biya? Ikon Allah dole da abin nan da yake Allah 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 ne muke sallar. A nan amma zai gayyato mawaƙa ya zo, ba ma su zo su yi ba, shi da kanshi ya shiga a cashe da shi a Murtala Square. Nawa suka biya? Amma sallah raka'a biyu a shekara ka ce sai an biya 500,000, rabin miliyan, saboda kana ganin talaka ne ke haɗuwa su yi sallah ba za su iya biya ba. To in sun kasa biya ba dama su yi sallah kenan, ba ta dame ka ba dama.